Wannan wani tasarrufi ne ƙwaya biyar, tasarrufi ne ƙwaya biyar na suratu Ɗaha. Yawwa, suratu Ɗaha. Taha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Suratu Ɗaha tana daga cikin surori da take da jalabi, saboda shi Ɗaha ya auni Wahabu. Ɗa tara, ha biyar, kaga 14 kenan. In ka ɗau Wahabu sunan Allah, wawun shida, ha'un biyar, 11, ga alif 12, ga ba biyu, kaga 14. Saboda haka sura ce da ake yin jalabi da ita, ake samun alhairi, ake samun arziki. Tana da sirrika ba za su ƙidayu ba na neman jalabi da neman buɗi wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga wani tasarrufi guda biyar da ake yi, ciki har da laya da ake ta suratu Ɗaha, ka rubuta ta kayi laya, shi ma zaka ga wato abun mamakin ta. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tasarrufi na farko na taɓa ba da shi. Na taɓa ba da shi kuma mutane da yawa suna nan suna kansa, suna ganin abun mamakin sa. Ni ma na yi shi, alhamdulillah, na yi shi, na yi shi, na yi shi, na ga tasirin sa. Wato shine na farko, karanta suratu Ɗaha wato gabanin ɓullowar rana. Eh, karanta suratu Ɗaha gabanin ɓullowar rana. Yawwa, to na wanda nake magana, wanda muka ba da shi, shine karanta ta wato kafin alfijir, dab da ɓullowar alfijir. Yawwa, shine muka ba da shi a wannan, ba wannan muka ba da ba. To shima wannan gashi yadda yake kenan. Kafin rana ta ɓullo, ma'ana bayan asuba kenan. Wanda duk yake karanta suratu Ɗaha, yawwa, ba wancan na biyu nake faɗa. Kafin kiran sallan asuba, kafin alfijir ya keto, tsallake na yi, afuwan, na faɗi wancan. Kafin kiran sallan asuba shine na ba da shi, na ba da shi, na yi, na yi shi, na yi shi. Na ɗaya kenan. In dai zaka dinga karanta ta kafin kiran sallan asuba, to insha Allahu tabaraka wa ta'ala zaka dinga ganin arziki ta inda baka tsammata. To in kuma zaka karanta ta kafin ɓullowar rana, kaga bayan asuba kenan, kafin rana ta ɓullo ka karanta suratu Ɗaha, to arzikinka zai daɗu. Yawwa, idan jarinka ya tsaya guri guda ɗaya, kana ta katantanwa a guri ɗaya ka ƙi gaba, to ka ɗau karanta suratu Ɗaha bayan asuba kafin rana ta ɓullo, ka dinga karanta ta, zaka ga jarinka ya ɗaga, ya ƙaru. Na biyu kenan. Na uku, wanda yake karanta ta wato bayan ɓullowar rana, bayan ɓullowar rana, rana tana ɓullowa, ana duba time kaga yaushe rana zata fito yanzu a Google, sai ka gani a inda kake. To in ka karanta suratu Ɗaha a wannan lokacin, to zaka dinga samun sabon arziki. Wato harkoki sababbi za su dinga shigo maka, ba zaka yi ta maimaita, zai zama dai wani kwastoman ka su kenan, su kake ta fama da su kake ta, a'a, zaka dinga ganin sababbin customers, zaka dinga ganin sababbin harkoki na samun arziki. Na huɗu shine in ka rubuta suratu Ɗaha, ka sa a rubuta maka ita a takarda, ka yi laya, to in ka sa ta a jikinka zaka dinga ganin ijaba, biyan buƙatu, zaka dinga ganin biyan buƙatu. Na biyar, aka ce in kana so ka yi sulhi tsakanin mutum biyu, mace ce da miji, mata da miji suka ɓata, ƴarka ce take aure da wani aka ɓata ko ake waye, zaka je, to in ka karanta suratu Ɗaha, in aka je sulhun nan zai yi insha Allahu ta'ala. Allah ya datar da mu. Assalam.